Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokacin ‘yan uwa. Ya Ramadan? Rabbi ya karɓi ibadunmu, Ubangiji ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayinsa, amin. Yau za mu tattauna akan kissar kwalliya. Ki kasance mai yawan kwalliya ko da yaushe, ki san irin kwalliyar da ya dace ki dinga yi ma mai gida da safe kafin ya tafi kasuwa ko ofis, da kuma irin kwalliyar da ya dace ki masa da yamma idan ya dawo, da kuma kwalliyar da ya dace ki masa da daddare lokacin kwanciya. Misali, da safe ya dace kafin mai gida ya tafi kasuwa ko ofis, matarsa bayan ta yi wanka ta caɓa kwalliya cikin kayanta mai kyau, shadda, oleshi ko atamfa, ko kuma dai me wanda ya kasance an ɗinka shi ba ɗan kanti ba, ma'ana ta sa riga da zani ko siket da riga, ta kashe ɗaurin ɗan kwali na gani na faɗa kamar amarya da ta tare a ranar. Da yamma kuwa ya dace ya dawo ya same ta da wata sabuwar kwalliyar ba wadda ya barta da ita ba. Idan har mai sha'awar saka ƙananan kaya ne, ya dace ta sa riga da siket ko da wando ko doguwar riga mai kyau ta ado. Ba lalle ne ta ɗaura ɗan kwali ba idan har ta yi wa kanta kyakkyawan gyara ko kitso ko gyaran gashi, ta tabbata wannan lokacin mijinta ne kaɗai zai iya shigowa ya ganta. Idan kuma ba mai son ƙananan kaya ba ne, za ta iya saka matsatsin ɗinkuna ko mai ƙananan hannu wanda ta san zai ja hankalin mijin nata. Da daddare kuma ana so mace ta sa kaya masu shara-shara. Idan kuma rigan barci za ta sa, ta saka wanda masu kyau, pan da breziya waɗanda za su rinka ɗaukar hankalin mijin nata, don zai iya ganin su ta cikin rigan barcin waɗanda suka yi kala da rigan barcin. Kisar kwalliya ta haɗa da jan gira, saka jan baki, kwalliya, gyaran gashi, tsaftace jiki lungu da saƙo, da saka turare, saka fauda. Masha Allah ‘yan uwa, a nan zan dakata. Ina fatan kuma za ku yi amfani da abubuwan da na faɗa. Sai mun haɗu a kisar abinci. Taku har kullum, Aisha JB. To masu sauraron mu, ni da na karanta Anti Mimi nake cewa kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.